Sauraro, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon kashi na biyu ne. A bidiyo na farko na ɗauko bayani dalla-dalla akan dalilin da yake jawowa ka ga akuya ko wata dabba ta haihu lafiya lafiya, amma babu isasshen nonon da za a shayar da jaririn da zai sha da aka haifa. A bidiyo na farko na tattauna akan matsaloli guda biyu. Matsala ta farko ita ce lack of enough balanced diet, wato rashin isasshen abinci mai gina jiki kala-kala. Yau wanda yake neman ƙarin bayani ya je ya kalli bidiyon kashi na biyu, kashi na farko. Sannan na tattauna akan matsalar health problem, matsalar lafiya, a inda na kawo bayani akan mastitis da kuma internal parasite. Don haka yanzu wannan bidiyon kashi na biyu zan ɗora. Matsala ta uku da take jawa rashin isasshen nono ga akuyar da ta haihu ita ce stress. Wato jama'a, akuya ko in ce dabba kamar ɗan adam take. Ko mace mai ciki idan ya kasance tana cikin wahala, tana cikin damuwa, tana cikin takura, tana cikin ƙunci, kuma ga ciki, to in ba Allah ya rufa asiri ba, ko da za ta haihu lafiya, sai an samu wata matsala ko daga jikinta ko daga jikin wannan ɗan, ko daga baya matsalar rashin isasshen nono. To haka akuya ma take. Mu ɗauka a ce ka siyo akuya daga nesa, an ɗauko ta a mota ko a daidaita sahu ko a tirela ko a wani abin hawa dai. To ka tabbata idan ta zo ka samar mata guri lafiyayye wanda za ta kwanta ta nutsu ta huta. Sannan idan kana da akuya mai ciki, to ka tuna kai treating ɗinta tamkar mace ta mutum mai ciki. Shi yasa idan mace mai ciki tana da ciki, mace tana da ciki, za ga gynecologist, likitoci wanda suke lura da abin da ya shafi harkar mata, haihuwa da sauransu, sukan ba wa mata masu ciki shawarwari ga abubuwan da ya kamata su dinga yi, ga abubuwan da ya kamata su daina yi. Ba a so mace mai ciki ta dinga aiki na wahala. Yauwa, ba wai a hana ta aiki kwata-kwata ba, akwai wanda ake buƙata ta dinga yi saboda tana buƙatar motsa jiki. To ita ma akuya, idan kana da akuya tana da ciki, to alhaji ko hajiya, ku yi ƙoƙari ku ga cewa wannan akuyar ba ta wahala. Shi ya saka idan ka lura akuya ka tana da ciki kuma tana cikin sauran garken sauran dabbobinka, to shawarar da nake baka, ka yi ƙoƙari ka isolating ɗinta. Matuƙar ya rage bai fi wata 3, wata 2 kafin ta haihu ba, to ka janye ta, ka dinga ba ta kula ta musamman, saboda idan tana samun isasshen hutu da isasshen abinci, to wannan zai yi tasiri a kanta lokacin da ta haihu. Idan akuyar kai kasance tana cikin damuwa, ba ta samun walwala, ba ta samun hutu, tana takure, to babbar matsalar da za a iya samu shine lokacin da wannan akuyar ta haihu za ta iya samun rashin isasshen nonon da za ta shayar da jaririn da ta haifa. Wannan matsala ce, don haka ai ƙoƙari a kiyaye. Ina yi mana fatan alkhairi, Allah albarkaci al'amuran mu, amin.